Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 23 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 19 ga watan 10, shekara ta 2022 miladiya. Zama na 42 a cikin ci gaba da karatun wannan littafi mai girma na Bulugul Marami, wallafa shehun malami a Sheikh Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, za mu tashi babu salatil jama'ati wal imamati. Babu salatil jama'a, babi da zai magana akan sallar jam'i, wal imamati, da kuma limanci a sallah. Malamai sun tattauna kan me isa aka kira wannan sallah ɗin da salatul jama'a. Ɗaya daga cikin malamai ya ce summiyat jama'atan, ko kuma summiyat jama'atun lijtima'il musallina fi fi'liha zamanan wa makana. Jazakumullahu khaira. An kira ta ne da jama'a, salatul jama'a, saboda haɗuwar masu yin sallar su yi sallah tare. Sai ya ce zamanan, ya sunansa, fi fi'iliha zamanan wa makanan. Wannan abun lura ne sosai. Haɗuwa a wani lokaci sananne kuma a wani guri tare. Saboda lokacin da almusallin, masu yin sallah, suka haɗu za su yi sallar jam'i, dole lokaci ɗaya suke sallar kuma a guri guda. Ice wannan ne zai nuna ma cewa bai halatta ba bin sallah ta talabijin ko bin sallah ta rediyo ko bin sallah ta telefon, don wani zai iya sawa ya buga waya ana sallar Juma'a a sa handsfree a masallaci, shi ma ya sa nasa handsfree yana bin limanci. Ya saboda me? Saboda idan kai haka kun yi sallah zamanan, lokaci guda tare, amma wa makanan, a guri ɗaya ba guri ɗaya ba, saboda haka ba kai sallar jam'i ba. To tunda ba kai sallar jam'i ba, me matsayin sallar ka? Ba ta yi ba. Saboda ita dai sallah, abin da muka sani ta fuskar jam'i ko rashin jam'i, ko dai salatul jama'a ko salatul munfarid, ko dai sallar jam'i ce ko kuma sallar mutum shi kaɗai. To wanda ya biyo waya ta waya ko ya bi sallah ta rediyo, bai yi sallar jam'i ba, kuma ba shi kaɗai ya yi sallah ba. To ba mu san wannan sallar ba, saboda haka ba shi da sallah. Ina jin an gane. To menene hukuncin sallar jam'i? Shi ma malamai sun yi saɓani iri biyu. Wasu suka ce sallar jam'i kan ba wajibi ba ne. Wannan shine abin da Imam Abu Hanifa yake kai, shine abin da Imam Malik yake kai, shine abin da Imam Shafi'i yake kai, cewa sallah, yin sallah a jam'i, suka ce sunna ce ba wajibi ba. Kamar yadda za mu karanta hadisai wanda da su suke yin hujja. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, sallar jam'i fa wajibi ce. Wannan kuma maganar ita ce maganar Imamu Ata da Imamu Al-Auza'i ko kuma Imamu Al-Uza'i, ita ce maganar Imamu Ahmad da shi da Abu Thawr da Ibn Khuzaima da Ibn Al-Munzir da Ibn Hibban da wato ainihin wasu daga cikin Alul Baiti irin su Abdullahi dan Abbas ko kuma Abul Abbas. Wannan dai shine kuma ra'ayin Zahiriya, haka Dawudu Zahiri ya ce wajibi ce sallar jami'i. To idan mun lura kenan an yi saɓani kala biyu, wasu suna cewa wajibi, wasu suna cewa sunna. To wanda suka ce wajibi ce ma sai suka yi saɓani iri biyu. Wajibi ce fardu ainin ne ko fardu kifaya? Farilla ce sallar jam'i? To.
To wace irin farilla? Duk wanda zai sallah dole yayi a jam'i, ko kuma a'a, farilla ce da idan wasu sun zo masallaci sun yi sallar jam'i sun sauke wa sauran, su sa iya zuwa su yi sallar su daban-daban? Wasu suka ce fardu ainin ce, kowa sai ya zo masallaci. Ina jin an gane. Wasu kuma suka ce fardu kifaya ce. To wanda suka ce fardu ainin ce, su ma a tsakaninsu sai suka ƙara saɓani. Wanda suka ce me fardu ainin ce, a tsakaninsu sai suka ƙara saɓani. Fardu ainin ce, kowa dole ne sai ya zo masallaci zai yi sallar jam'i alal itlaq, ko kuma akwai taqyidi? Wasu suka ce alal itlaq, kowa sai ya zo masallaci ya yi sallah a jam'i. Wasu kuma suka ce a'a, farilla ce akan duk wanda idan an yi kiran sallah yana iya jiyowa. Allah ya sa an gane. To kiran sallan nan da mic, da speaker ko da baki? Eh, da wanne? Da speaker? Lalle wani zai tafi wani garin sallah ke. Da baki. Za mu kuma karanta hadisi. Daga masallacin da za a yi kiran sallah da baki a samu mutum mai murya. Saboda me nace a samu mutum mai murya? Saboda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da za mu karanta hadisi, limaminsa menene? Mai murya ne. Ku tuna, saboda hadisin Bilal an damin ka sautan. Bilal ya fi ka ƙarfin sauti da zaƙin murya. Bashi ya ringa kiran sallah. To in an samu mai ƙarfin sauti, mai zaƙin muryan da in yayi kiran sallah zaka jiyo, wannan suka ce dole ka taho masallaci. Wasu kuma suka ce kun ga dole ne ya zo masallaci ya sallah a jam'i ko da baya jiyo kiran sallah daga gidansa. Sannan dai wanda suka ce wajibi ce sallar jam'i sai suka ƙara yin wani saɓanin. Wajibi ce da dole sai a masallaci, ko kuma wajibi ce da kawai dai ana so ka yi jam'in ne, ko a gida kuka haɗu kwa iya yi? Ina jin an gane. Wasu suka ce sai ka zo masallaci, wasu suka ce ka ga ko a gida kai dai kawai kai sallah a jam'i. In ya so sai ka wuce gaba, matarka tana bayanka, sai ku yi jam'i. Allah ya sa an gane saɓanin. Saɓanin farko, wai wajibi ce ko sunna? Wasu suka ce a sunna ce, ita ce maganar Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i. Wasu suka ce a'a, wajibi ce, ita ce maganar Imamu Ahmad, Imamu Ata, Imamu Auza'i da wasu daga cikin Ahlul Bait. Ita ce maganar Zahiriya, ita ce maganar Dawudu Zahiri. Allah ya sa ana gane. To a cikin wanda suka ce wajibi ne ma sai suka tattauna fardu ainin ne ko fardu kifaya. Wanda suka ce fardu kifaya ne, in wasu sun zo masallaci sun yi sallar jam'i sun sauke wa sauran, su sa iya yin ta ɗaiɗaikunsu. Ina jin an gane. Wasu kuma suka ce fardu ainin ne, kowa ana neman ya taho masallaci ya zo ya sallar jam'i. Allah ya sa an gane. Masu fardu ainin ɗin su ma da kansu suka ƙara yin saɓani, fardu ainin ne kowa sai ya zo, ko kuma sai wanda na iya jiyo kiran sallah daga masallaci? Duk za mu karanta hadisai, ina share mana hanya ne ta yadda in mun zo kawai wucewa za mu dinga yi. Allah ya sa ana gane. Suka ƙara saɓani kuma, a iya yin jam'in a gida ko a wani waje ba sai an zo masallaci ba? Wasu suka ce a iya, wasu suka ce dole sai an zo masallaci. An gane wannan bayanin? To mu shiga cikin hadisan mu ga me malam ya kawo mana. Malam ya ce an Abdullahi bin Umar, ruwaya daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi da mahaifinsa Umar bin Al-Khattab, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce tabbas annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce salatul jama'ati, sallah a jam'i, afdalu min salatil fadhi, afdal, ita tafi falala, min salatil fadhi, fiye da sallar almunfarid, wanda yake shi kadai, fiye da sallar alfadh shine almunfarid alladhi yusalli wahdahu, wanda yake sallah shi kadai, wannan shine alfadhu. Salatul fadhi, sallar wanda yake sallah shi kadai ba a jam'i ba. To sallah a jam'i Ta fi falala fiye da sallar wanda yake sallah a jam'i bi 27 daraja, bi 27 daraja, da daraja 27. Me daraja 27? Ninki 27. Ka iya cewa wanda ya zo ya sallar magariba yanzu da muka yi a jam'i, wanda ya yi sallah shi kaɗai ba zai kamo shi a daraja ba sai ya yi wannan sallar tasa shi kaɗai guda 27. Bari in ƙara ma wani misalin. Wanda tun sallar asubarsa ya yi ta sallolinsa guda biyar har isha yi su guda biyar ɗin nan a jam'i, to daidai suke da sallar wanda ya ringa yin sallah shi kaɗai ta kwana 27. Allah ya sa an gane. To wannan hadisin na gabanmu yana cikin hujjojin sai Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i cewa sallah fa a jam'i ba wajibi ba ne. Suka ce saboda da wajibi ne, to ai da wanda ya shi kaɗai sallarsa ba ta da wata daraja. To in kwa ba ta da wata daraja, to ya za a ce wata sallah ta ninka ta sau 27? Yanzu babu sau 27, nawa za ta baka? Babu sau 27, babu. Amma tun da ka ji an ce sallar nan wanda ya sallah a jam'i ta ninka wanda ya shi kaɗai sau 27, ashe ta mayi har tana da wata daraja da aka ninka ta sau 27 ɗin. Bari in ƙare ma wani misalin. Wani ne ya zo ya ce dukiyata ta ninka taka sau 27. Wannan ya nuna kana da dukiya ko baka da ita? Kana da ita, amma tasa ta ninka taka sau 27. Suka ce to wannan yake ƙara nuna ma ashe ba wajibi ba ce sallar jami'i. Ina jin an gane. To amma fa wannan maganar kun san a inda za ta iya zama hujja akan maganar a Imamu ya sunansa Abu Sulaiman Dawud Az-Zahiri, da ina ganin sallar shi a wajensa sallar jam'i wajibi ce, kuma sharɗin min shuruɗis salati, sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah. Wannan kuma shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya zo bayan bayansa ya tabbatar. Allah isa ana ganewa. To cewa sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah yana nufin fa in baka yi a jam'i ba, da gangan da ganganci baka yi a jam'i ba, to fa baka da sallah. Ina jin an gane. To wannan hadisin zai zama hujja kan cewa a'a, gaskiya ba sharaɗi ba ce, tunda da sharaɗi ce mutum in shi ya yi sallah shi kaɗai bata karɓu ba, to tunda bata yi ba sallar tasa, ya kuma za a ce wanda ya a jam'i ta ninka ta sau 27? Allah isa ana tare da malam ya ce walahuma, haka dai a wata ruwayar ta kafin nan ya ce muttafaqun alaihi, ko hadisin Bukhari da Muslim ne, sai ya ce walahuma, kuma haka dai a wata ruwayar ta Imam Bukhari da Muslim din, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sayyidina Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi, annabi cewa ya bi 25 juz'an, bi 25 juz'an, da ninki 25. Imamu San'ani ya raba rigima ya ce kaga da aljuz'u da addarajatu shay'un wahid fil hadith, abu guda ɗaya ne ma'anarsa ɗaya, kawai ana nufin ninki. To ina rigimar take? Can ninki 27, nan 25. In ka koma za ka tarar malamai sun ta tattaunawa ƙoƙarin daidaita ruwayoyin. In ka koma cikin shuruh na Riyadus Salihin za ka ga maganganu. Ina jin an gane. Daga cikin maganganun da malamai suka yi, suka ce rubbama za ta iya yiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi 25 ne a cikin falalar Allah, kuma sai ya ƙara izama 27, sai kuma ya ƙara faɗar ƙarin 27 ɗin. Wannan kam Allah zai iya yin wannan ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. Kuma a nau'i ne daga nau'i na nasku, nau'i ne daga cikin nau'i na nasku, wanda abu ne sananne a shari'a, ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Ina jin an gane. To wannan daga cikin maganganun malamai kenan, an kuma za a tarar da magana da yawa. Wa kadhalil Bukhari, haka kuma a ruwayar Imam al-Bukhari an Abi Sa'idin, Ta hanyar Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ice annabi ya ce daraja, maimakon juz'an sai ya ce darajatan, kamar yadda yake a ruwayar farko. Wannan hadisin yana nuna mana falalar sallah a jam'i. Babu shakka sallah a jam'i ta ninninka sallah mutum shi kaɗai sau 27. Ina jin an gane. Sannan kuma wannan yana nuna mana shar'antuwar yin sallah a jam'i. Bal wannan ittifaqi ne inda ulama cewa abu ne sananne shar'antacce a shari'ar musulunci a zo a yi sallah a jam'i. Ina jin an gane. Malam ya matsa gaba ya ce wa ana bi Hurairata radiyallahu anhu, haka kuma an rawaito daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce tabbas manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa. Wannan yake nuna ma aqida malam, ba kamar abin da ɗaya daga cikin ɗariƙun sufaye suke rawaitowa ba dangane da falalar shehunsu, Shehu Abdulkadir Jilani. Yana nan a rubuce a littafi cewa wani lokaci mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ran wani muridi. Muridin na shehu ne, saboda haka sai aka je aka nemi shehu da Allah ga abin da mala'ikan mutuwa ya zo ya a cikin wa'anda ya ɗebi rayukansu an ɗauki ran muridiwa ne. Wanda ya sa shehu ya garzayo ya zo ya samu mala'ikan mutuwa ya ce ka mayar mar da ransa, wannan kam namu ne, ba yanzu zai mutu ba. To a tattare da shi akwai wani kwando ko jaka da ya zuba rayukan, sai ya ce a'a ba zan mayar mar da rai ba. Wannan kam ya dace da cewa su mala'iku suna yin aikin Allah ne, babu wanda yake canja musu abin nan. Ya ce na ce ka mayar, ice ni kuma Allah ne ya ce na ɗauko. Ran shehu dai ya ɓaci, ya ƙwace jakar ya zazzage, kowa ma ya tashi da aka fara son mutuwa rana. Yana na a rubuce a littafi. Sai ya tafi ya je ya samu Allah ya ce to ga yanda muka yi da gausi. Allah ya ce to ka ja mana asara akan ka mai da rai ɗaya, ka jawo duk sauran ma an rasa. To kaga annabi kuma yana cewa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ike hannunsa ike sarrafa shi yanda yake so, in ya so ya ban mun, in ya so ya ɗauki, kuma kullun dare yakan ɗauke shi na kwanta ne bacci kuma ya dawo min da shi. Shine wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ike hannunsa, laqad hamamtu, tabbas na yunƙura, na yi shiri, na gama zartarwa a zuciyata, an amura bi haƙabin, na yi umarni bi haƙabin a kawo min ƙirare makamashi na wuta, fa yuhtaba, a tattara shi guri guda, thumma amura bis salati, sannan na yi umarni da a yi sallah, bi ma'ana wani ya wuce gaba ya limanci, fa yu'adhdhana laha, a yi kiran sallah sahabbai su taho masallaci, thumma amura rajulan, sannan na umarci wani mutum, fa ya umman nasa, ya limanci mutane, ya shugabanci mutane a sallah, ya musu limanci, thumma ukhalifa, ni kuma na fita na tafi daga masallaci, ila rijalin, zuwa ga waɗansu mazaje. Ka duba da Allah, ila rijalin dunan nisa, banda mataye, saboda dama su ba wajibi ba ne sallar jam'i a kansu. Na tafi zuwa ga waɗansu mazaje, la yashhaduna salata, waɗanda ba sa zuwa sallah jam'i masallaci. Da Allah wannan baya ƙarfafa zancen masu cewa jam'in nan fa sai a masallaci. Eh? Yawwa. La yashhaduna salata, ba sa halartar sallah, fa uharriqu alaihim buyutahum, na ƙone a kansu gidajensu. Ka fahimci zancen, ba cewa ya fa uharriqu buyutahum ba, na ƙona gidajensu.
In cewa yana ƙona gidajensu, wataƙila sai an ce kai duk ku fita. In suka fita a ce kar ku ɗauko mai a ƙona gidan. A'a, uharriqu alaihim buyutahum, na ƙone gidajensu a kansu, su suna ciki da gidan da abin da ike gidan da su na haɗe su na ƙone su ƙurmus, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda raina ike hannunsa, law ya'lamu ahaduhum, da a ce ɗayansu ya san, law ya'lamu ahaduhum, da a ce ɗayansu ya san annahu, cewa shi ɗin yajidu arqan, zai samu wani ƙashi mai nama-nama a jikinsa, saminan mai maiƙo, au mirmataini, ko zai samu mirmatain. Mirmatain wannan tasniya ne na mirma, mirmatun, mirmatun tasniyar ta guda biyu shine mirmataini. Annabi ya ce wallahi da a ce ɗaya daga cikinsu ya san in ya zo masallacin nan wani ɗan ƙashi za a bashi da nama-nama da ɗan maiƙo-maiƙo a jiki, au ko kuma zai samu mirmataini ne, naman ƙashin, naman da yake tsakanin ƙasusuwan haƙarƙari na tinkiya ko akuya. Idan aka feɗe tinkiya ko akuya, ba akwai ƙasusuwan haƙarƙarin ba? To ba akwai nama a tsakaninsa ba? To wannan naman shine mirmatun. To da a ce za a bashi wannan ne, a ɗan kama wani ɗan haƙarƙari da ɗan nama a jiki, hasanataini guda biyu a bashi shi masu kyau, ice la shahidal isha'a, ice wallahi da sun zo sallar isha, wallahi da za su zo sallar da sun san za su samu wannan. To amma da ike a'a ba sun san ba wannan za a ba su ba, sai ya zama ba sa zuwa. Kamar na tsallake wani abu ko? Fa uharriqu alaihim buyutahum, sai ce wallazi nafsi biyadihi law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu arqan saminan aw mirmataini hasanataini la shahida al-isha'a. Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ne, wal lafzu lil Bukhari, lafazin kuma na Imam al-Bukhari ne. To shi kuma wannan hadisin yana cikin hujjar su Imamu Ahmad, su Imamu Al-Auza'i, su Imamu Ata, su Imamu Abu Thawr na cewa sallar jam'i wajibi ce. Suka ce bayan da za a yi akan abin da sunna ne, annabi ya je ya ƙone gidajen mutane da mutanen a ciki. Su kuma wa'ance wanda suka ce sunna ne suka ce to ai bai ƙone ba, bai ƙone ba. Idan an koma za a ga a cikin tawilin da suka yi haddacewa ma, kun ga wa'annan mutanen fa munafukai ne fa. Mu kuma yanzu ba zancen munafukai muke ba, zancen musulmi muke. To wannan dai yana cikin hadisan da suke ganin dalili ne da yake nuna hujja ta salatul jama'a kuma ainan akan kowane mutum. Daga cikin wanda suka tafi akan wajabci akwai Imam al-Bukhari. In ka koma cikin Sahih al-Bukhari za ga yayi babi kai tsaye, ice wato ainihin babi da zai magana akan wajabcin sallar jam'i. Yace babu wujubi salatil jama'a. Wannan ya nuna shi ma ya tafi akan haka. Malai matsa ya kawo mana hadisi, ya ce wa anhu, an dai rawaito daga gare shi, waye? Sayyidina Abu Hurairah ko, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce athqalus salati alal munafiqina, athqalus salati, mafi nauyin sallah. Kun ga ice mafi nauyi, ba dan sauran ba su da nauyi ba. Idan za su yi sallah dama ƙamu kusala ne, tashi suke jikinsu a mace, yura'unan nasa. Wannan a macen ma ba karsashe, suna yi ne yura'unan nasa don su nuna mutane suna sallah, kar a karkashe sun an zo yaƙin arna da musulmi, A gaji, a ƙwace matansu, a ƙwace dukiyarsu. To a cikin sallah baki ɗayanta tana musu nauyi, to kuma athqalus salati alal munafiqina, mafi nauyin sallah akan munafikai shine salatul isha'i, sallar isha, wa salatul fajri, da sallar asuba. To malamai sai suka yi ƙoƙarin kalato wai me isa wannan salloli guda biyu, me isa wannan salloli guda biyu suka fi musu nauyi. Suka ce dalilai ne guda biyu da suke sa bawa ya zage dantsi a sallah, duk babu su a wajensu. A wajen munafiki yana zage dantse yayi ibada don ya nuna wa mutane a ga yana yi, ɗan riya. Yana dagewa yayi ibada, yayi sadaka, yayi zakka, yayi kaza, yayi sallah, yayi azumi dan a ga yana yi, a ce ai wani abid. To da ku za a fara hura wutar jahannama ranar alkiyama. Billahi al'azim, da kai wani aiki dan ka nuna wa wani, gara ka je kai tabacci. Wallahi gara ka je kai tabacci. Kuma wannan yana nuna ma lalacewar tunaninka da riɓewar ƙwaƙwalwarka, ta yadda za ka zo kana yin aikin ibada wai wani ya gani. Wannan mutanen, mutane kuma za ka burge? Mutane za ka burge, mutum za ka burge? To lokacin da ka burge Zaidu, lokacin Ibrahim zai fara zaginka, sai ka yi yaya da shi. Lokacin da ka burge suwa ne, burge suwanan da kai kuma shine zai ɓata wa suwana kuma su fara gaba da kai. Me haɗa ka da su? Ka yi ƙoƙari ka nemi yardar Allah. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya so shi sai Allah ya kira Jibril ya ce zo. Hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad da waninsa. Ice sai ya ce da Jibril muna son wani, sai Jibril ya so shi, sai ya shela cikin mala'ikun sama, sai ya ce to fa Allah yana son wani, sai su ma su so shi. To idan suka so shi, sai kuma a sa wa mutanen ƙasa, mutanen Allah soyayyar ka kai, su ma sai su so ka. Kaga kenan in neman ma yardar mutanen ake yi, ta wajen wa ake bi? Ta gurin Allah subhanahu wata'ala. Amma ka ringa aikin riya dan wai ka burge mutane, to Allah ya yi alkawari akan harshen manzansa sai ya tona ma asiri, ya nuna mutane ƙarya kake, ɗan riya ne. Ina jin an gane. To babu dalilin riya, saboda sallar isha ai duhu ake biyowa ayi, ba a san waye zo ba waye bai zo ba. Sallar asuba ma duhu ake biyowa ayi, ba a san waye zo ba waye bai zo ba. Saboda haka ba riya, saboda haka ba su da abin da yura'unan nasa, ba za su yi riya ba, shi yasa ba za su zo ba. To su kuma muminai me yasa su suke dagewa wajen su zo sallar ayi da su? Imani, sa rai da sakamako da za su samu a gurin Allah. To su kuma munafukai babu wannan imanin, saboda haka duk dalilan biyu da za su sa su zo babu. Shi isa suka zame musu mafi nauyin sallah a wajensu. Ina jin ana ganewa. Walau ya'lamuna ma fihima, Annabi ya ce walau ya'lamuna, da a ce sun san ma fihima, ai ma fi salatil isha'i wal fajri, abin da ike cikin sallar isha da kuma sallar asuba na lada, da a ce sun za abin da yake ciki na lada, la'atauhuma walau habwan, wallahi da sun zo sallar isha din da sallar asuba ko da da rarrafe ne ko da jan ciki ne, wallahi da sai sun zo sun yi. Shi yasa ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallar isha a jam'i kawai automatically za a rubuta mar ya sallaci nisful laili, rabin dare. Idan ya zo asuba aka yi da shi a jam'i, sai a cike man rabin, cewa wannan fa kwana yana sallar nafila. Kaga ko da iya wannan aka tsaya kam, ai ma dalla da wannan falala din. To ballantana akwai ƙari. Shi yasa Annabi ya ce da sun san me yake ciki na lada da sun zo, sai dai tunda kafirai ne arna ba su sani ba. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin yana nuna mana ƙin zuwa sallar jam'i, ƙin zuwa sallar jam'i siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Musamman a gane idan ina magana zuwa jam'i ga wanda yana jiyo kiran sallah, ga wanda yana me? Yana jiyo kiran sallah.
Kamar yadda za mu karanta a nan gaba, siffa ce ta munafukai. Bai kamata kuwa a ce ka siffanta da siffar wa'anda Allah ya ce fi darkil asfali minan nari. A ƙasan wuta Allah zai tona ƙasa ya cusa su a ciki. Malam ya ce wa anhu, an dai rawaito daga gare shi. Kazan idan ka ji wa anhu ta yi yawa fa, to Abu Huraira ne ko Aisha. Wa anhu wa anha, ana ganewa. Wa anhu, an rawaito daga gare shi da ya ƙala ice, atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam rajulun a'ma. Atan nabiyya, ya zo wa annabi tsira da aminci itabbata a gare shi, rajulun, wani mutum, a'ma, makahu. A wannan ruwaya ta gaban mu haka aka ce wani mutum. A wata ruwaya kuma ta sarraha sunan Abdullahi ibn Ummi Maktum ne. Ina jin an gane. Ya zo gurin annabi, faƙala, sai ya ce, ya Rasulallahi, ya ce ya manzan Allah, innahu, yanda lamarin yake da halin da nake ciki, laisa li ƙa'idun, ba ni da ɗan jagora. Wannan ya nuna ma Abdullahi ibn Umm Maktum mai kuɗi ne ko talaka? Talaka ne. Da mai kuɗi ne ai da ya je kasuwa ya siyo bawa ko ya yi masa jagora. Mai kuɗa talaka ne amma sai falala. Ina jin an gane. Yawwa. Laisa li ƙa'idun, ba ni da ɗan jagora, ya ƙuduni, da zai mini jagora, da zai dinga yi mini jagora, ilal masjidi, zuwa ga masallaci, ai ilal masjidi li salatil jama'a, ya kawo ni masallaci dan na yi sallah a jam'i. Farakhasa lahu, sai annabi ya masa sauƙi, ya ce to kaga tunda baka da ɗan jagora je ka, ba sai lalle ka ringa zuwa kaya a jam'i ba. Falamma walla, yayin da ya juya baya, ba ya samu rukhsa ba, da'ahu, sai annabi ya kira shi. Kun sa annabi yakan yanke hukunci a sanar da shi, a'a a gyara wannan zancen. Ina jin an gane. Ya juya baya ya tafi, sai annabi ya kira shi, faƙala, sai ya ce da shi, hal tasma'u nida'a bis salati? Hal, shin, tasma'u, kana jin annida'a, kiran sallah? A wata ruwayar, hal tasma'u al-iqama, kana jin iqama? Kun san ana cewa iqama al-azan ko baina kulli azanain as-sala, haka ko? Eh. Hal tasma'u nidaa, kana jin kiran sallah, bis salati, in an yi kiran sallar sallah kana jiyowa? Ƙala, sai ce na'am, eh ina ji. Ƙala, sai annabi ya ce fa ajib, to amsa, ka amsa kira. Wannan hadisin rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim. Da wannan hadisin yana cikin hadisan ƙa'iluna bi wujubi salatil jama'a, wa'anda suke cewa wajibi ne sallar jami'i. Suka ce ka duba fa, makahu baya da ɗan jagora. A wata ruwayar ga mucizai a hanya, a wata ruwayar akwai gonakin dabino, akwai kwazazzabai a hanya, ya Rasulallahi ba zan iya zuwa ba. Amma annabi ya ce fa ajib, ka zo, ka zo sallah. To ballantana kai da idanka guru-guru. Ina jin an gane. To amma kun lura da wani abu a hadisin kuma, shine hadisin wanda suka ce ita fa sallar jam'i wajibi ce akan mai jin kiran sallah. Kun ga annabi ya ce hal tasma'un nida'a, kana jiyo kiran sallah? Qala na'am, ya ce eh. Annabi ya ce fa ajib, to ka amsa kira. Suka ce to wannan ya nuna ma in kana jiyowa ne. To lokacin da annabi ya tambaye shi hal tasma'un nida'a, da mic da speaker ake kiran sallah? Da me ake yi? To kenan me za mu fahimta? Jiyo kiran sallah in an yi shi da me?
Da baki. Dan kam in kace da lasifika fa, wallahi wanda yake Fanshekara zai jiyo kiran sallan babban masallaci na cikin gari. To sai ya tafi?
Za a yi amfani da lokaci ko kuma lallai sai an ji kiran sallah?
A'a, ai kai ma dai ka san wanda kake tambaya. Oh, wai cewa wai yanzu za a iya amfani da lokaci ko sai an ji kiran sallah? Kuma dai kun san me zan ce ko? Ba ma fita daga abin da yake cikin hadisi ko?
Kiran sallah wala irin misali kamar a ce lokacin asuba.
Eh.
Wani lokacin za a ɗauke wuta baka ji kiran sallah ba, amma ka san lokacin sallah.
Eh, ka lura da wani abu ai. Ai magana yanzu ba cewa muke yi wai bai halatta ka je kiran sallah ba sai ka ji, ba bai halatta ka je jam'i ba sai ka ji kira ba, haka muka ce ba. Da wannan ake tattaunawa shine zaka tambaya cewa to mutum zai iya amfani da lokaci ya kirdade ya je. A'a, magana muke yaushe zai zama wajibi akan mutum shine in ya lokacin da ji kiran sallah. Sannan kuma ina jin in ma dai so kake ka ce wani ne gashi in an yi kiran sallah yana ji, to amma yau ba wuta, to ai kuma kaga ka ma ɓata zancen. Mu ba da sifika muke magana ba, kiran sallar baki muke magana. Ina jin an gane. To shikenan, mu ƙara dawowa dai mu buga misalin. Idan an yi kiran sallah normal yana jiyowa daga gidansa, to yau shi ladanin sai ya zama mura ike yi, da ya kiran sallar muryarsa ba ta ɗagawa, ya zamana idan ya yi kiran sallar muryar ba ta ɗagawa ta je inda an saba ji. Sai zamana yau an yi kiran sallah amma bai ji ba, amma fa idonsa biyu. To zai hujja da wannan ai yau bai ji kiran sallah ba saboda haka ba sai ya je ba? Wannan ba zai hujja da wannan ba, saboda in ka kalli hadisin annabi cewa ya hal tasma'un nida'a, kana jin kiran sallah in an yi kiran sallah? In dai inda kake rayuwa in an yi kiran sallah ana ji, to ko an yi kiran sallan ko ba a yi ba, ko ka jiyo ko baka ji ba, lokacin sallah ya dole ka tafi masallaci. Ina jin an gane. Amma da annabi cewa yi idan ka ji kiran sallah ka taho masallaci, to yanzu duk sanda aka bai ji ba to ba ruwansa. An kwa gane abin? Yawwa. Wannan hadisin kamar yadda muka faɗa ruwayar Imam Muslim ne, kuma yana cikin hujjar wanda suke ganin wajibi ne sallah a jam'i. Malam ya ce wa an ibn Abbasin, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, ƙala, annabi ya ce man sami'an nida'a, duk wanda ya ji kiran sallah falam ya'ati, kuma bai zo sallar ba, fala salata la, babu sallah a gare shi. Ku kalli wannan gabar hadisin, man sami'an nida'a, wannan baya ƙara tabbatar da wancan ra'ayin cewa yana zama wajibi ne lokacin da kake jin kiran sallah. Yawwa. To man sami'an nida'a, duk wanda ya ji kiran sallah amma falam ya'ati, ya ƙi ya zo ai sallar jam'i da shi, fala salata lahu, idan yayi sallarsa shi kaɗai ba shi da sallah. Illa min uzrin, sai dai fa idan da akwai uzuri, sai dai idan da akwai me? To amma me uzurin? Na? Yawwa. Dan uwa ya ce wai daga cikin uzurin bacci. Wani bacci wanda ya za ka ji kiran sallah kana bacci? Ai magana ake ya ji kiran sallan amma uzuri ya hana shi zuwa. Rashin lafiya, baya da lafiya ba zai iya tasowa ya zo ba. Akwai wani uzurin? Ruwa, iska. Amma ba maganar da ya faɗa fa tana da bawajahi. Jazakallahu khairan. An kawo mara abinci. Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai wannan a wajen Imam Ibn Hazmin ma in aka kama abinci Aka yi kiran sallah ka tashi ka tafi sallah, ba ta yi ba sallar. Saboda me? Saboda yawwa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a barin abinci a tafi sallah. Kawai saboda kirinki ka ruwa, duhu, iska. Dan uwa fa yayi wata magana ya ce bayan gida ya matsi mutum, muka yi masa dariya, amma kuma mun manta, kun manta, mun karanta a karatun Umdatul Ahkam a Kitabut Tahara, Annabi ya ce babu sallah ga wanda alkhabithani suka matse shi, shine fitsari da bayan gida. In ka zo fitsari ya matse ka, bayan gida ya matse ka, kake sallah, ba ta yi ba. To kaga ashe shi ma uzuri ne. Ka jiyo kiran sallah amma ka shiga ban ɗaki, ga ka da basir, kan ka fito an idar. Kaga wannan shi ma uzuri ne. Na daga cikin uzuri ya ci albasa ko tafarnuwa. Wannan kama Annabi ya ce kai kar ka ci tafarnuwa ka zo mana masallaci. Wannan ma kaga uzuri ne. In yayi sallarsa, in an bibici malamai za a ga sun kawo wasu uzuran ma, amma dai mun faɗi mafi yawansu. Yawwa, Annabi ya ce illa min uzrin. Rawahu Ibnu Majah wa Daraqutni wa Ibn Hibban wal Hakim. Ruwayar Imam Ibn Majah ne da Imam Daraqutni da Imam Ibn Hibban da al Hakim. Mala ya ce wa isnaduhu ala sharti Muslimin. Isnadin hadisin a bisa sharaɗin Imam Muslim ne, lakin rajjaha ba'dhum waqfahu. Sai dai wasu daga cikin malaman hadisi sun ce gaskiya alƙaulun rajih, maganar da ta fi rinjaye, wannan hadisin mauqufi ne. Maganar Abdullahi ɗan Abbas ce ba maganar Annabi ba ce. Amma wasu suka ce a maganar Annabi ce, kenan sun yi saɓani. Wasu sun ce daga Annabi ne, wasu sun ce daga Abdullahi ɗan Abbas ne. Amma ko da ga fahimtar Abdullahi ɗan Abbas ne, ai tana da nassoshi da suke goyon bayanta, kamar hadisin da muka karanta a baya yana goyon ɓangaren hadisin na idza sami'a man sami'a nidaa, wanda ya ji kiran sallah ya ƙi, to ya saba sharaɗi daga cikin sharuɗan sallah, don ku Annabi ya ce fa ajib, ya ƙi ya amsa. Ina jin an gane. To ƙarshen hadisin kuma illa min uzrin, mun sani shari'a ai tana karɓar uzuri a addini, kuma duk uzuran da muka ambata a nan uzurai ne da suke da nassoshi, ba uzurai ne da muka ambata da molanka ba ko? Yawwa. Malam ya ce wa Ayyazid ibn al-Aswad, an rawaito daga Yazid bin al-Aswad annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi ɗin yayi sallah tare da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, salata subhi, sallar asuba. Falamma salla, ay falamma faraga min salatihi, shine falamma salla. Falamma salla, yayin da yayi sallah, bi ma'ana yayin da ya idar da sallarsa, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci tabbata a gare shi, idza huwa bi rajulaini lam yusalliya. Idza huwa bi rajulain, kawai da ya juyo kawai sai ga wasu mutum guda biyu, lam yusalliya, ay lam yusalliya ma'ahu fil jam'i, ba su yi sallah tare da Annabi ba a cikin jam'i. Kawai suna zaune sun zuba wa mutane idanu, ana ta sallar jam'i, su kan babu ruwansu. To fada'a bihima, fada'a bihima, sai Annabi ya sa aka kira su. Ku ji a kira mun wa'ancan, ga su can su zo. Faji'a bihima, sai aka zo da su. Tara'udu fara'isuhuma, tara'udu tana kaɗawa, fara'isuhuma, fara'isuhuma jam'i ne na farisatun. Farisa kuma shine wani nama ne tsakanin kafaɗar dabba da kwiɓinta. Ina jin an gane. Wajen nan ɗin dabba, naman wajen shi ake ce da shi Farisa. To sai suka zo gurin yana kaɗawa saboda me? Tsoro. Suna cikin firgici, kamar yanzu mu ba ta muke hantarsa ta kaɗa. Yawwa. So sai aka zo da su hantarsa ta kaɗa, shikenan.
Mu fassara haka ko? Faji bihima tar'udu fara'isuhuma, aka zo da su hantarsu ta kada, sun firgita, sun san sun yi ba daidai ba. Faqala lahuma, sai annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce da su, to wannan kuma zai nuna muku adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka koyi wannan a gidanka, ka koyi wannan akan mutane in ka shugabance su, ka koyi wannan a duk inda ya zama kai ne za ka hukunta mutane. Duk laifin da mutum ya kai, kar ka afka mar kafin ka ji uzurinsa, kuma ka ba shi cikakkiyar dama ya yi bayani. Wallahi wani da kake gano shi fir'auna, in ka zaunar da shi ya yi bayani sai ka ga ashe Annabi Musa ne. Wani da kake ganin sa tataccen mutumin banza, in ka zaunar da shi ya yi bayani, wallahi sai a dawo ma tausayinsa ma kake ji. Shi isa annabi da ya gansu, kaga dai kun dai ga annabi ne ya gaya mana a hadisi cewa yayi niyya, yayi shirin ya je ya kona mutane da gidajensu saboda ba sa zuwa sallar jam'i. To ga wasu su sun zo ma suna zaune ma ba za su yi ba, amma bai afka musu ba, sai sa aka kira su, hankalinsu ya tashi. Da aka zo da su sai ce, ma mana'akuma Allah an tusalli ya ma'ana, me ya hana ku ku sallah tare da mu? Shikenan ya ja baki ya shiru. Me yake jira? Su yi bayani. Ina jin an gane. Matuƙar ba za ka ringa ba wa mutane dama su yi bayani ba kam, za ka yi ta zaluntar mutane, kuma za ka rayu cikin da na sani. Sai ka hukunta wani ka kausasa masa, daga baya kuma sai ka yi da na sani. Amma annabi sai i tambaye shi. Muna sane da sahabin da annabi yake shirya zai yaƙi wato ainihin Qurayshawa, ya rubuta musu wasiƙa, yace to gashi nan annabi yana nan zai zo ya yaƙe ku, ana shiri, ya tura da wasiƙa. Aka tafi da wasiƙa, Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa ga abin da yake faruwa. Ita shi sa Ali bin Abi Talib yace ku bi wata mata, za ku tarar da ita a daidai guri kaza, ku ce ku karɓo takarda a hannunta. Ku duba wani abu na manzon Allah. Wai yanzu ne wai wata mota ta tafi Kaduna, tafiya fa motar take, sai ka zuba wasu mutanen a mota ka ce ku bi wannan motar, kuma ka gaya musu ma a daidai inda za su gamu. Ku tafi ku bi ta, za ku gamu da ita a daidai guri kaza, akwai takarda a tare da ita, ku karɓo. Aka je aka ce ke takarda, ta ce na fa takarda, ba takarda. Suka yi cajen duniya ba takarda. Malamai suka ce za su juyo su dawo. Ali bin Abi Talib ya ce kai, annabi ya ce akwai takarda, ki ce mana babu takarda, ko ki ba da takarda ko mu ɗaiɗaita ki wallahi. Sai ta kwance kanta ta ciro takarda ta bayar. Da aka kawo wa annabi aka buɗe takarda, a karanta takarda, ya kira wannan sahabin Sayyidina Umar, ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, yana karkarwa, ice banni in sare markai ya manzan Allah, munafiki ne. Amma annabi hankalinsa a kwance, ikira shi ya karanta takardar, ya ce mar me kuma wannan, me yasa kai mana haka? Sai wa annabi bayani, ya ce gaba ɗaya sauran sahabbai suna da dangi da ‘yan uwa da family a garin Makka, babu wani da zai ƙetara musu iyaka a cikin dukiyarsu da iyalansu da suke garin Makka. Ni ko ba ni da kowa, dukiyata da iyalina suna can ya manzan Allah. Za su afka mata simanin rashin mutunci. Shi isa na ɗan ba su wannan information ɗin ko za su ji cewa ina tare da su su ƙyale. Sai annabi ya ma'uzuri ya rabu da shi. Kaga wannan abun fa sunansa treason. Duk wata gwamnati a duniya hukuncin kisa ne. Amma da aka bar shi yayi bayani sai annabi ya mar uzuri. To haka annabi yake, sai ya baka dama ka yi bayani. Ya kamata duk wanda yake shugaba ne yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda wani yayi wani abu da ya bata man rai, to ya danna bacin ran, ya bashi dama i bayani, me isa kai kaza. Ina jin an gane. A annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su me yasa? Qala, Sai su biyun suka ce, qad sallaina fi rihalina, qad tabbas sallaina mun yi sallah mu biyun, fi rihalina a gidajenmu. A ina? A gidajenmu. Rihal jam'i ne na arrahlu. Arrahlu kuma yana nufin almanzil, gida, gurin da nan kake rayuwa. Ya manzan Allah, mu mun yi sallah ne a gida. To tunda mun yi sallah a gida kuma ku kuna yin sallar ku, shi yasa mu ba mu bi ku ba. Wataƙila kuma wannan sahabban sun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah ta farilla iri ɗaya sau biyu a rana. Ka zo kai azahar ka ƙara azahar, an hana, ba a yi. To su sun yi sallar su, sun zo kuma sun ga ana yin sallah, sai suka koma gefe suka bar wanda ba su yi ba su yi. Ƙala, sai Annabi ya ce, fala taf'ala, to kar ku ƙara aikata haka. Amma kar su ƙara aikata haka, kar su ƙara yin sallah a gida sai a masallaci a jam'i, ko kuma kar su ƙara zuwa su zauna ana sallah su ba su bi sallah ba. To ƙarshen hadisin zai ba mu amsa, saboda duk fassara in kai waccan tana goyon bayan masu cewa wajibi ne sallar jam'i, in kai fassara ta biyu tana goyon bayan wanda suke ganin ba wajibi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fala taf'ala, kar ku sake yin haka. Idza sallaituma fi rihalikuma, idan kuka yi sallah fi rihalikuma a gidajenku, thumma adraktumal imama, sannan sai kuka zo kuka riski liman, wa huwa yusalli kenan ma'al jama'a, yana sallah tare da mutane, walam yusalli, bai idar da sallah ba, to fa salliya ma'ahu, kuma ku bi shi ku ƙara yin sallah tare da shi. Fa innaha lakuma nafila, fa innaha, ita wannan sallar da kuka yi tare da shi, lakuma a gare ku, nafilatun, nafila ce. To kenan sallar su ta gida ta yi ko ba ta yi ba? To ina maganar cewa sallar jam'i wajibi ce, sharaɗi ne daga cikin sharaɗan sallah? An ajiye shi a gefe. Wannan hadisin ya danne wannan zancen. Muka ce maganar Abu Sulaiman ce ko Dawud bin Ali Az-Zahiri Al-Asbahani da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, suka ce sallar jam'i wajibi ne kuma sharadi ne daga cikin sharaɗan sallah, in baka yi a jam'i ba baka da sallah. To ga wasu sun yi ba a jam'i ba, a gidajen kai, kuma Annabi bai ce ku sake sallah ba, bai ce sallar ku ba ta yi ba, bal ma bai ce musu in kun zo masallaci kun ga ana yin jam'i ku yi sallar jam'i tare da liman, ita ta gidan ta zama nafila ba, bai faɗa haka ba. Ta gidan tana nan akan ita ce ta farilla, wannan kuma ita ce za ta zame muku nafila. Ruwayoyin da aka kawo suna cewa wannan da suka yi ta biyun ita za ta zama ta farilla, waccan ta zama nafila, malamai sun yi bayani akan rashin ingancinsu. Ina jin ana gane. To wani zai iya ce ma, wa ya gaya ma a gidan ba jam'i suka yi ba? Ina jin an gane. A gidan ba su bi ba ne? Annabi ya ce, ya ku yi sallah ba? Suka ce mun yi sallah a gida. Jam'i kan da mutum biyu ake farawa. Jam'in sallar juma'a ma da mutum biyu ake farawa, magana mafi inganci. To su biyu ne sun ce sun yi a gida, wa ya ce ma ba jam'i suka yi ba? To shikenan, mu ɗauka jam'i suka yi. Idan jam'i suka yi su biyu a gida, har ila yau dai hadisin yana ƙara nuna mana ashe jam'in ba wajibi sai a masallaci ba, za a iya a gida. Ina jin an gane. To ballantana wanda ya ce wa ya gaya ma ba jam'i suka yi ba, kai ma sai ka ce wa ya gaya ma jam'i suka yi. To tunda kenan akwai ihtimalin jam'i suka yi ba jam'i suka yi ba a wajen fuqaha'u, da kai da kake hujja da shi, da shi da yake hujja, duk yanzu ba za ku yi hujja da shi ba, a tafi neman wata hujja, saboda akwai ihtimali a ciki. Ina jin an gane.
Hadisin da aka yi a baya kamar hadisin Mu'az, suke sallah da Annabi ya koma mutanen su yi sallar isha.
Na'am, bai da alaƙa ai da wannan. Dan uwa ya ce hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah ya masa rahama, yana zuwa Yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sallar isha, sai kuma ya koma gida ya je can ya musu sallah a matsayin liman. Bai da alaƙa da tattaunawan mu. Ya yi sallar jam'i a gun Annabi, ya kuma yin jam'i a can, ba ta da alaƙa. Sai dai wannan maganar da kai ya tuna min wata fa'ida da nake so mu tattauna a ciki. Shine daga cikin abin da za mu fa'idantu a cikin hadisin, halaccin mai yin sallan nafila ya bi mai yin farilla. Kamar yadda a hadisin kuma Mu'az za mu fahimci halaccin mai yin sallar farilla ya bi mai nafila. To amma waɗanda ba su gane karatun ba, za ga wani yana sallah a masallaci, ka zo za ka bi jami'i, sai ringa ture ka. Ni kam dama ina zuwa zan bi ka, in na ga kai wannan abin sai in kauce, saboda to kenan baka da fiqhu, yaushe ka je mutum ya ma gula. Na'am. Eh. Idan sallar da mutum ya a gida ta jam'i ce, ka ƙara samun wani yana sallar jam'i, ka samu liman yana sallar jam'i a masallaci, ai duk magana ɗaya ce, aiki kawai za ka yi da hadisin. Shine sallar ka ta gida tana nan a matsayinta na sallar farilla, wannan kuma da za ka yi ta biyu za ka yi ta a matsayin nafila. Haka Annabi ya faɗa a cikin hadisin, saboda ai hadisin bai ƙayyade cewa in a ta gidan jam'i ce ko ba jam'i ba. Kawai ka yi sallah a gida, sai ka zo ka tarar da liman bai idar da sallah ba, Annabi ya ce kar ka zauna kana kallon sa, ka bi shi, sai wannan sallar da ka bi shi ta zame maka nafila. Allah isa abin ya fito. Yawwa. To ƴan uwa, idan kuna tare da ni, kun san babu salatil jama'ati ne wal imama. Babi ne da yake magana akan sallar jam'i da kuma sallah, wato ainihin da kuma limanci a sallah. A nan Hafiz Ibn Hajar akan wannan hadisin ya tsaya wajen kawo mana hadisai akan magana a cikin sallar, wato ainihin a sallar jam'i. Zai fara kawo mana hadisai a cikin limanci. Don ina ganin saboda mu ɗauki zancen ya tafi bai ɗaya lami lafiya, sai mu tsaya a nan ko? Wani satin in muka zo sai mu shiga tattaunawa akan limanci. Ina jin an gane me akan limami, menene akan wa'anda ake limanta. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.